Idan na ce uzla ɗin nan, ina nufin ka bawa iyalinka haƙƙi, ka bawa 'ya'yanka haƙƙi, sannan ka guji mu'amala da mutane. Duk lokacin da mutum yake shiga cikin hayaniya, to wallahi baƙin cikinsa sai ya ƙaru a rayuwarsa, da damuwa da rashin bacci. Saboda waɗannan mutane na wannan zamani da kake gani, zaman lafiyanka shine nesa nesa da su. Mutumin wannan zamani, zaman lafiyanka shine kai nesa nesa da shi, sese sese, nesa nesa, sama sama. Mun haɗu a masallaci mun gaisa, alhamdulillah, amma zaman hira da surutu, da daga nan ake samun wato conflicts na ra'ayyuka, saɓani na ra'ayi da musu da jayayya. Gashi a wannan lokacin da kake zama kuma ka bar iyalinka. Malam, mutane yanzu har majalisa suke yi. Mutane sai su wanke motocinsu su je, idan yamma ta yi ko dare ya yi, su je su shimfiɗa manya-manyan kafet suna zaune. Masu doya da kwai su kawo musu ci, masu shayi su kawo musu sha, ko a rinka dafo shayi daga gidan wani. Wallahi malam, akwai dandalin da sai mutane su zauna har ƙarfe 2n dare. Kai, akwai wanda ma baya ma fita majalisar hiransa, wallahi sai ƙarfe 12 dare yake fita. Yaushe yake dawowa? Ana as-salatu khairun minan nawmi. Me kake, dan uwa? Ka tanadi abin da zaka gaya wa Allah? Wannan zaman majalisa da kake yi, kana zaman hira, ku zagi masu kuɗin garinku, ku zagi 'yan siyasan garinku, ku zagi malaman garinku, ku zagi talakawan garinku, saboda Allah ya rufa muku asiri. Kullum sai dai ku je ku wanke motoci, ku je ku zauna a wuri, ba ku da aiki sai zagin mutane, sai hiran mutane. Ku ba za ku tattauna akan ci gaban kasuwancin ku ko ci gaban al'umma ko taimakon talaka ko taimakon gajiyayye ko taimakon iyayenku ko taimakon na ƙasa da ku ba. Ba za ku yi wannan ba, sai dai ku zauna kawai, da wannan ya wuce da mota sai a zage shi, da wannan ya wuce sai a zage shi, a ɗauko hirar wannan sai an gama a ajiye, a ɗauko wannan sai an gama ajiye. Wallahi yan uwana, ya kamata mu sani cewa zaman majalisa, Annabi ya hana zaman majalisa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu sahabbai ya ja musu kunne, hatta zaman hanya da mutum zai zauna a hanya, Annabi ce wallahi ka yadda ka zauna a bakin hanya sai dai in zaka ba wa hanya hakkinta. Da haka ku riƙe gidajenku. Yau wannan karatu yana magana ne akan ku koma gida. Gyara falonka, gyara ɗakinka, gyara turakarka, gyara wurin zamanka, ka inganta shi, ka zauna a cikin iyalinka, cikin matanka, cikin 'ya'yanka, ku yi hira da su, ku yi dariya da su. In ka shiga bakin ciki, gaya musu su taimaka maka da shawara. In 'ya'yanka suna cikin damuwa, gaya musu su gaya maka me damuwarsu, ka yaye musu damuwa. Wannan ita ce rayuwa mai daɗi. Amma duk abin da ba wannan ba, wallahi mutum yana cikin damuwa kuma ya jefa iyalinsa a cikin damuwa. Umar ibn Khattab yake cewa khudhu bi hazzikum min al-uzlati, ku yi ƙoƙari ku riƙe rabon ku fa na gujin mutane da yin uzla da ke banta a gida. Ku yi ƙoƙari ku riƙi rabon ku, kar ya zama baka da lokacin da kake zama a gida. Kai kullum baka gida, sai ka ce abu nan ko tsuntsu in ya gama yawonsa ai yana dawowa gida ai. Khudhu bi hazzikum min al-uzlati, inji Umar ibn al-Khattab. Kaga wannan shine zai taimaka a rage yawan yawo. Wai mutum kurin wai sai ya zuba wa mota wai mai, wai ina zaka je? Wai na tafi yawo. Ina zaka je a wannan lokacin? Me ai duk inda zaka je ya kamata akwai abin da zaka yi. Sannan duk inda zaka zauna ya kamata akwai wani benefit, akwai wani amfani, ko dai na lahirarka ko na duniyarka. Amma haka kurin ku zauna, ba kasuwanci kuke kullawa ba, ba ci gaban al'umman kuke tattaunawa ba, ba kaza ba, ba kaza ba, zaman alfahari, zaman miƙe kafa, zaman gadarar dukiya, zaman gadarar kuɗi, ko kuma zaman talauci. Talauci abun bakin ciki. Wata shekarar da ta gabata na zo wucewa wata rana ana sallar tahajjudi fa ƙarfe 1, ƙarfe 2, na tarar da wasu yara suna zaune a majalisa suna hira. A lokacin duk unguwa da gari yana cike da ƙur'ani, limamai ana ta zuba ƙur'ani, ana tahajjudi, ana sallah. Wallahi yaran nan malam na gansu a lokacin kallo suke, wayoyin suka buɗe sun shiga YouTube suna kalle kallon tsiraici da kaɗe kaɗe da wake wake. Waɗannan yara ina iyayensu? Wannan yaya za a yi su wani abin kirki? Ina rayuwarsu za ta yi kyau? Mutumin da za a zo lokacin ana ibada, shi kuma ya zo ya taru yana zama majalisa, su yi ta hira su hana mutane bacci a unguwa, su yi ta hayaniya. Da yawa a garurruka ana samun matsaloli, samari su rinka yin wani dandali da zaman banza, sai ka ji ƙarfe 3 yara suna hira, suna ihu, suna shewa, suna tafawa. Wannan ya burga babur, wannan ya yi honda mota, wannan ya yi hayaniya. Ba za ka tarar da su a masallaci da asuba ba, saboda sun kashe lokacinsu akan hirar banza wadda ba ta da amfani. Da haka wannan darasi yana magana ne akan muhimmancin ku yi ƙoƙari ku koma gidajenku, ku zauna, ku samu hutun ƙwaƙwalwa, ku zauna a gidanku.
Iyayenku su ganku, ku zauna a gidanku, matanku su ganku, ku zauna a gidanku, 'ya'yanku su ganku, ku kyautata musu, ku faranta musu, su ji cewa suna da uba, ta ji cewa tana da miji. Wata ta ce, "Malam, wallahi haka zan zo in zauna ina jiransa. Na yi wanka, na yi kwalliya, na yi ado, na shirya mai abinci, na yi komai, ina duba agogo bai dawo ba. Ƙarfe 1 bai dawo ba, 1:30 bai dawo ba, har 2 bai dawo ba. Na ga 3 ta kusa, na ɗauki waya na kira shi. Ki talla me kike dame ni? Dan me za ki zo kina ta kira na? Ki talla ka ki takura mu." Abin da muke wa iyalanmu kenan. Ka duba fa, wannan fa baiwar Allah ne, tana da hakkin ta je ta kwanta ta yi bacci ta huta. Amma dan saboda kai mijinta ne, ta yi wanka ta zauna tana jira, tana koran sauro in baka tara mata inji ba, tana gyangyaɗi, tana jin tsoron kada ta yi bacci ka dawo ka same ta ta yi bacci, amma kana can cikin abokananka kuna hira kuna tafa. Wallahi sai Allah ya kama ka. Duk mutumin da ya bar iyalinsa a gida ya je yana sharholiya a waje, kuma bai ba su uzuri ba, kuma har an neme shi yana faɗa dan me za a takura masa, ya kamata ka sani wannan lokacin hakkin iyalinka ne, hakkin 'ya'yanka ne, hakkin matarka ne. Batun ka je ka zauna a wani wuri kana hayaniya kana surutu, ka bar matarka, ka bar 'ya'yanka suna zaman jiranka. Akwai wanda fa doka yake kafa, wallahi duk da na dawo na tarar kin yi bacci, wallahi sai na ci mutuncinki. Lalle baka da kirki, lalle baka da tausayi, lalle baka san ya kamata ba. Ka je ka zauna cikin abokananka, cikin hira, cikin hayaniya, ba neman kobo ba, ba kaza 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 ba, kuma ka ce a zauna a jira ka. In an yi bacci zaka ci mutuncin mutane saboda ka ajiye baiwa a gidanka. Hada laysa min al-islam fi shay. Wannan ba musulunci ba ne, kuma wannan sunansa me? Zalunci. Ina fatan za a gyara.